والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Shifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Asabar, rana ta Juma'a, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 15 ko ga wata na 11 na Musulunci, 14 ko 14 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 1 ga wata na 5, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau darasi ne na 36 ko? Darasi na 36, kuma za mu tashi alfasalun rabi'u wal ishiruna. Alfasalun rabi'u wal ishiruna, fasali na 24, sifatul anbiya'i. Nan za mu tashi sifatul anbiya'i, siffa ta annabawa. Yau wannan fasali zai karantar da mu siffa ta annabawa, ko in ce siffofin annabawa. Mala ya ce, i'lam, ka sani, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da mu da kai, mana mu da kai duka Allah ya datar da mu. Anna sifatil anbiya'i, anna sifati jami'il anbiya'i war rusuli, lalle dukkanin siffofi na annaba da manzanni, salawatullahi alaihim, yaba Allah ya tabbata gare su, min kamalil khalqi, ka sani dukkanin siffofinsu yana daga cikin cikak kamala ta halitta. Ɓangaren halitta, halittar su ta hai halittar kowa cika kamala. Mun gane, iri yadda za a jaraba wani a tauye shi wani ɓangare a cikin halittarsa, ko ɓangaren cinai a ce gurmu ne misali, ko ɓangaren rashin gani a ce makaho ne, ko ɓangaren rashin ji a ce kurma ne, ko a ce a ijiya guda gare misali, ko a ce ai shina da jiki ƙwarai, ko a ce siriri ne, ko a ce dogo ne tsawo gare ƙwarai, ko a ce gajere ne misali. To su halittar su halitta ce cika kamala, babu ta ɓangaren da zaka cewa an tauye su ta wani ɓangare. Kowane ɓangare sun samu cika kamala. Yalla mun fahimci ma'anar. Shine min kamalil khalqi, yana daga cikin cika halitta, halittar su ta cika ta kowane ɓangare. Wa husni surati, da kuma mafi kyawun sura, da kaga sura su malam zaka gano mafi kyawun sura ne. Wani daman cikin halittun Ubangiji gaba ɗai babu halitta kamar ta ɗan Adam, ko ba haka ba? Walaƙad khalaqanal insana fi ahsani Taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsan taqwim ko? Kaga ɗan adam ya yi kowa kyawun halitta. To iya zan ɗan adam ya yi kowa kyawun halitta, ya kake tunan da annaba da manzanni? Su da zaka dibi surar su, sun yi kowa kyawun sura. Shine wa husnul surati, da kuma mafi kyawun sura. Wa sharafin nasabi, da kuma cikar darajar nasaba. Nasabar su ta yi nasaba ta kowa. Kun ga ɓangaren nasaba, ya an ga ce ai wane ɗan wane ne, ga ma'aifinsa, ai ga ma'aifiyarsa, dangin su wane ne. Kaga akwai cika kamala ko? Akwai ɓangaren shi wannan nasaba shi da an haɗo daraja ce gare ko ba daraja ba ce? Daraja ce. To su annabawa da manzanni sun yi kowa darajar nasaba. Wa husnul khuluqi, da kuma kyakkyawar ɗabi'a, sun yi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Kenan ɓangaren halitta sun yi kowa kyakkyawar halitta, ɓangaren sura sun yi kowa kyawun sura. To haka ɓangaren ɗabi'a sun yi kowa kyakkyawar ɗabi'a. To haka ɓangaren nasaba sun yi kowa kyawun nasaba. Wa jami'ul mahasini, ka sani ko mu sani dukkanin kyawawan duk wani abu wanda yake kyawawa wanda za a gani a yaba ga mutum, hazihi sifat, su ne wannan sifofi. Kama abin da malaki sai ya karanta da mu wannan abubuwa da malai ya jeranto na annaba: ɓangaren halitta, cikakka kamala halitta; ɓangaren sura, cikakkiyawar sura; ɓangaren nasaba, darajar nasaba; ɓangaren ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a. To shine mala ya ce wa jami'ul muhasini, damun dukkanin kyawawa abubuwan da ake da buƙata kyawawa, hiya hazihi sifat, su ne wannan sifofi. Bayan su akwai wasu ko akwai wasu babu wanda sun kai da wannan. To mala ya ce dama dukkanin kyawawan ɗabi'o'i, abubuwa kyawawa, su ne wannan ɗabi'o'i, su ne wannan sifofi. To don me an ka zaɓi annaba da su? Li'annaha sifatul kamal, saboda su su ne mafi kyawun kamala, su ne mafi kyawun kamala ta siffa, a ce wani ya samu siffa kammalalla. Wa tamamul bashariyya, da kuma tamamul bashar, a ce wani ya kai cikakken mutum, ya samu daraja. To da mine yake samu daraja? Da wannan ɗabi'o'i ne. Wal fasalu, mala ya ce wal fadlul jami' da kuma dukkanin falala gaba ɗaya, lahum, tana gare su, su annaba da manzanni, salawatullahi alaihim, yaba Allah ya tabbata gare su. Id, saboda rutubatuhum, su annaba da manzanni, saboda ai ɗaukakar su, ashrafu rutuba, ita ce mafi darajar ɗaukaka. Ɗaukaka annaba da manzanni ita ce mafi ɗaukakar daraja. Wa darajatuhum, kuma darajojinsu, arfa'u darajat, su ne mafi ɗaukakar darajoji. Don za a cewa wani yana da daraja, yana da matsayi kaza, to ta annaba da manzanni ta yi. Walakin malatin sai dai duk da wannan, faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, duk da darajar su ta kowane ɓangare, malace kuma Allah ya fifita sashen su a sashi, hatta cikin annaba da manzanni, duk da matsayin su, duk da darajar su, malace kuma Allah ya fifita sashen su a sashi. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa, tilkar rusulu, waɗancan manzanni da ake baku labari, Allah ce faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su a sashi. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya magana da su, Allah ya magana da su. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ɗauka darajojin sashe. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat, mun baiwa Isa dan Maryam bayyinat, mu'jizoji, bayyinat, duk abin da zaka gani ka gano cewa annabi ne na Allah. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma mun karfafe shi da ruhi mai tsarki.
Muhalli shahidai abin da malam yanzu da wannan ɓangare na aya bai isan muna sauran raguwa ba, dai ya karanta da mu dai Allah ya bayyana ma ya fifita sasan su sashi. Wa qala ta'ala, ya ce kuma har Allah madauki na cewa wa laqad ikhtarnahum, haqiqa mun zaɓe su, ala ilmin, akan ilimi, alal alamin, akan halittu gaba ɗaya. In mun ɗauka wannan aya kamar yadda wasu maluma sun ka bayyana ana nuhi da annabawa, to kenan duk wata halitta, duk wani mutum ɗan adam, Allah ya fifita annaba da manzanni akan kowa ɓangaren ilimi. Walaƙad ikhtarnahum ala ilmi, Allah ya ce haƙiƙa mun zaɓe su akan ilimi, alal alami, akan dukkanin bayu. To kuma har wannan aya wasu suna mayar da damiri ga su Banu Isra'il. Ana ba da labari ne akan Banu Isra'ila, irin matsayin da Allah ya musu, darajar da Allah ya ba su, da Allah ya sanya manzanni sun yawa a cikinsu. Allah ya ce ta ɓangaren ilimi zamaninsu, walaƙad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin, zamanin su mun zaɓe su akan ilimi akan kowa, sun yi kowa ilimi. Qatada, Allah shi mai rahama, ya ce amma banda al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna gaba gare su. Ana bayani ne akan zamanin su, zamanin su Allah ya fifita su ta ɓangaren ilimi da ɓangaren daraja. Amma al'umma ta shugaba halitta kuma ta sha ƙarhin su. To kuma har wasu suna mayar da damiri a da annaba da manzanni ne ake, wala qad ikhtarnahum ala ilmin, kamar da shine fahimta ta malam a cikin wannan littafin nasa. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, tabbas haqiqa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna awwala zumratin, lalle harkon tawaga wadda ya dakhuluna aljannata, za shiga aljanna, tawaga ta harko wadda za shiga aljanna, annabi ya ce wannan tawaga ta kasance ala suratil qamari, akan sura ta wata, lailatal badari, daren da yake 14, 15, haske. Tawaga ta farko da za shiga aljanna, to hasken su irin hasken wata ne lokacin da yake dare na 13, abin da 14, 15, farkon tawaga wadda za shiga aljanna. Thumma qala akhir al haditha, sannan sai annabi ya faɗa ƙarshen hadisi. Dama nan ne malaki sai kawo mana muhallin shahid, ala khalqi rajulin wahidin, akan halitta ta mutum guda. Nan da an ce akan halitta ta mutum guda, ita wannan tawaga duk za shiga aljanna ne akan halitta ta mutum guda. Ma'ana duk da tsawonsu da jikinsu da shekarunsu duka daidai daidai ne in mun ɗauka ɓangaren halitta. Mun gane ma'anar ko? Shine ala khalqi rajulin wahidin, akan halitta ta mutum guda, ala surati abihim Adama, akan sura ta babansu Annabi Adam. Ɗuluhu, tsawon Annabi Adam alayhi salam, 60 zira'an, shine zira'i 60, fis sama, a cikin sama. Kenan ka kama zira'i ɗaya, biyu, har 60. To iya zan tsawo zira'i 60, ya kake tunanin ɓangaren haɗi? Shi yasa ba wai haka ne za a shiga aljanna ba, yanda muke haka. Ba mu iya rayuwa a cikin aljanna haka da muke. Haba kuma ya za ka yi maleji da mata aljanna, sai ya ka aljanna kana haka ba ƙauyenka, a sai an gyara halittarka. Ai da Allah ta inna an sha'ana hunna in sha'a waje Allah hunna abakara, su mata aljanna mun ƙaga su ƙagawa, mun saya su ‘yan mata warin juna, uruban ataraba, gwannan soyayya dukkaninsu. To ai kai ma sai an gyara ka, sai an gyara mu. Ba haka za mu shiga aljanna ba, ba haka za mu shiga aljanna ba. Sai an sake halittar mu, an gina halittar mu, kowane daga cikin mu sai ai mai tsawon zira'i 60, kuma shekaru na Annabi Isa alaihi salam shekaru 33 uku, da hazaƙa, sauti mai daɗi, zalaƙa ta iya magana ta annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine nan manzon rahama ke bayyanawa. Annabi ya ce Akan sura ta babansu Annabi Adam, tsawo na zira'i 60 zuwa sama. To kun ga wannan hadisi nan, mu komo ba da an ce mi ala khalqi ko akan halitta. Akwai wata ruwaya ala khulqi, akan ɗabi'a. Kowane dukkan wanda za su shiga aljanna nan, tawagan nan duka ɗabi'a su ɗabi'a ce guda. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ba mai ƙetar wani, ba mai hasada wani, ba mai hagadarar wani, ba mai cin naman wani, ba mai aibanta wani. Dukkanin ɗabi'a su ɗabi'a ce guda. Mun yi ilimin fahimta. Allah sai ya mu aljanna rahmarka. Wa fi hadisi Abi Huraira, a cikin hadisi na Aba Huraira, Allah ya ƙara mai yarda, yace ra'aytu Musa, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yace naga Annabi Musa alaihi salam. Fa iza huwa, sai ga Annabi Musa da kuke jin labari, sai ga Annabi Musa alaihi salam rajulun darbun. Ya ce rajulun darbun, mutum ne tsaka-tsaki. Mu fahimta, za mu ga bambanci da darbun da kuma rajulun rab'atun. Ya ce rajulun darbun, ɓangaren jiki, ɓangaren jiki shi bai ƙiba ba kuma ba siriri ba ne, a darbun ne, tsaka-tsaki ne. Ba ka ce mai siriri kuma ba ka ce mai mi, ba ka ce mai ƙato. Annabi Musa darbun ne, tsaka-tsaki ne, shine annabi yake nuhi. Sai ga Annabi Musa rajulun darbun, mutum ne tsaka-tsaki ɓangaren jiki. Haro kuma rajulun, ma ma'anar rajulun nan ana nufin mai shataccen gashi, gashin shi shataccen gashi ne, ba mimmirɗe yake ba, shine rajulun kin da ake nuhi ne. Aqana kuma mai karran hanci, ma'ana mai dogon hanci, shine aqana nan, wanda kenan kama a ce ɗulul anf, hancin shi yana da tsawo, kara hanci, mun gane kara hanci ne, yana da tsawo haka kenan, ba latsu bane, hanci ne bai dance ba, yana da dogon hanci, masha Allah. Annabi ya ce ka annahu, ka ce shi Annabi Musa idan ka gane shi, min rijali Shanu'a, kamar da yana cikin mazaizayin Shanu'a. Ita Shanu'a wata ƙabila ce wadda take zamna kusan Yaman. To kamar kenan yana kamar yana cikin ƙabila ce ta Shanu'a. Annabi ya ce wa ra'aytu Isa, kuma nigga Annabi Isa alaihi salam. Fa iza huwa, shi ko sai gashi Annabi Isa rajulun rab'atun, shi ko mutum ne tsaka-tsaki. Rab'atun shi ko ɓangaren mi, ɓangaren baka ce mai dogo, baka ce mai mi gajere, kamar yadda mun ga siffa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam tun cikin Shama'il Muhammadiyya mun ga wannan ko. Annabi ya ce kathiru khailanil wajahi. Annabi Isa alaihi salam yana da kathiru khailanil wajahi, kamar da huskar shi akwai ɗan tamba-tamban nan, ɗan tamba-tamban nan, kamar yana abu kamar ɗan gununo gununo haka, irin ga mutum sai ga sha da wani ɗan tambo da huska haka. To annabi ya ce in ka dibi Annabi Isa sha da wannan ɗan tambunna da huskarsa. Ahmaru, kuma Annabi Isa ja ne, ka annama, ka ce shi in ka gane shi, ka annama, ka ce kharaja, ya fito ne min Dimasin, daga Dimas. Mama Dimas kama a ce hammam. In ka gane shi Annabi Isa duk lokacin da gane, kamar yanzu ne ya hito daga hammam, kamar yanzu ne ya hito daga dush. In mutum ya hito daga dush ya wanka, ya za ka gane shi? Yana haske, yana kyalkyali ko? To shi ko da yaushe in ka gane Annabi Isa haka gane shi. Allahu akbar. Kaga duk wannan ana karanta da mumi cikak kamala da halittarsu, shine wannan hadisi suke karantar da mu. Wa fi hadisin akhar, a cikin wani hadisi haro dai dangane sha'anin Annabi Isa alayhi salam, annabi ya ce mubattanun, shi Annabi Isa mubattanun. Ma ma'anan mubattanun? Ma'ana mai ɗanfararren ciki kenan, bai da tumbi.
Yalla mun fahimta, bai da tumbi. Annabi ya ce mithlu saifi, in ka dibi ciki ne yanda ka san takobi, mana ta haka miƙe yake. Mun gane ma'anar? Ciki ne haka yake ɗan fare, bai da tumbi, yanda ka san takobi. Ka san ka tsara takobi yanda yake ko bai ɗaya haka, to haka yake Annabi Isa alayhi salam. Shine mubattanun mithlu saifi, yanda ka san takobi. Wa qala, manzar hama ya ce, wa ana niko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ashbahu walad Ibrahim bihi, cikin ɗaya Annabi Ibrahim gaba ɗaya nahi su kamar Annabi Ibrahim. Mun gane ma'anar? Duk zuriya ta Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi ya ce ni ko nahi su kama da shi Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda nasabar manzon rahama tana tukewa ne gawa Annabi Isma'il bin Ibrahim, tana tukewa ne ga Annabi Isma'il. Shi ko Annabi Isma'il ɗanwa ne? Ɗan Annabi Ibrahim ne. To shine manzon rahama ya ce ni ko a cikin ɗaya Annabi Ibrahima nahi su kama da shi Annabi Ibrahim. Wa qala, manzon rahama ya faɗa fi hadisin akhar, a cikin wani hadisi, fi sifati Musa, a cikin siffa ta Annabi Musa alayhi salam. Annabi ya ce Annabi Musa ho idan ka gane shi, ka ahsani, kamar shi ne mafi kyan ma an tara'in, abin da kai ka gani, kamar duk wani abu da ka gani malam, duk wani ɗan adam da ka gani, shi Annabi Musa idan ka gane shi, ka ahsani ma an tara'in, kamar shi ne mafi kyawun duk abin da ka taɓa gani, min udumin rijali, daga cikin jajayen mazaizayi. Shine min udumin rijali, daga cikin jajayen mazaizayi. Mana duk wani mutum za gani hori mai kyau, in ga Annabi Musa zaka ce shine wanda duk cikin fararen mutane ya yi kyawu da kowa, ba wani wanda ka taba gani mai kyau kamar shi alayhi salam. Wa fi hadisi Abi Huraira, a cikin hadisi na Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi ya ce ma ba'atha Allah ta'ala, Allah maɗaukaki bai taɓa takasuwa ba, min ba'di Lutin, bayan Annabi Lutu alayhi salam, Allah bai taɓa takar da nabiyya wani annabi ba, illa fi zurwatin min qaumihi, face sai a cikin zurwatin, mafi tsololuwa, min qaumihi, daga mutanensa. Nan me ake nihi mafi tsololuwa? Ma'ana mafi ɗaukaka. Duk wanda Allah zai taka suwa, sai ka samu cikin al'umma ne, cikin dangi ne, shine mafi ɗaukaka, shine mafi daraja. Wanda kenan da an ce a kama takaka ana kai gare, ba za a kai gare shi ba. Shine mafi ɗaukaka a cikinsu, za su kare shi. Wa yurwa, har wa ai an ruwaito fi sarwatin, kenan maimakon fi zurwatin min qaumihi sai ya zammi fi surwatin min qaumihi, sai ya zan surwatin nan ana nuna ai kasaratin wa mana'atin. Ya ce kasaratin, mafi yawa, sai ya zan zuriyar su, kabila ta shi annabin nan da an takasuwa, to cikin al'ummar su, su ne mafi yawa. Da an ce zuriyar su ne, sun yi ragowar mutane yawa. Ya an ka ruwaito da sarwa wa mana'atin, da kuma mana'a. Mana'a shine kariya. Sai ya za annabin nan a cikin al'ummarsa shine mafi yawa, kuma shine mafi yawan ba da kariya, yana da masu kare shi ta kowane ɓangare. Ku diba misali manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da Allah ya takar da shi, kariba yanda yake samun kariya ta kowane ɓangare. Sai zan waɗanda suke dangin shi abin tsoro ne. Ga su Abu Talib, tsoron su ake yi. Shekara mu cikin satin na ma sati wacce mun karanto cikin Suratul Safat, Sad, afwan, cikin Suratul Sad, manyan manyan Quraysha sun ta wajen Abu Talib, sun ka ce kai ne mafi girma, muna ganin daraja ka, muna ganin girman ka, muna son ka riƙe ɗan ƙananka daga zagin allolinmu, daga wawantar da hankulanmu. Kai mai magana. Kun ga muhallin shahad mi sun kai? Sai da sun zo wurin shi.
Kuma su da kansu sun tabbatar da shi mai daraja ne a cikinsu, shi Abu Talib. Gani ko? To shi ne manzo rahama ya ce Allah bai taɓa takar da manzo ba min ba'da Ludin, tun bayan Annabi Ludu, illa fi zirwatin, face shi wannan manzo fi zirwatin yana cikin mafi tsololuwa min qaumihi, daga cikin mutanensa, kamar ce mafi ɗaukaka daga cikin mutanensa. Wa yurwa, kuma an ruwaito fi sarwatin, a cikin mafi yawa, ai shi ne malai fassara yan ce sarwa ai kasratin, a cikin mafi yawa, sai ka samu fami ne mafi yawa ne daga cikin al'umma. Wa mana'atin, da kuma mafi ba da kariya, zai samun kariya, za a ba shi kariya ta kowane ɓangare cikin mutanensa. Wa haka Tirmizi, Imamu Tirmizi ya hakaito an Qatada, daga Qatada, wa rawahu Ad-Daraqutni, haka ma Daraqutni ya ruwaito min hadisi Qatada, hado daga hadisi na Qatada, an Anas, daga Anas dan Malik, Allah ya kara mai yarda, ya ce ma ba'atha Allah ta'ala nabiyyan, Allah bai taba takar da manzo ba, illa hasanal wajahi, face sai ka same shi manzon nan mai kyau ne, mai kyawun huska ne. Eh, ɓangaren kyau ba wanda kai kyawunsa. Hasanu sauti, kuma mafi kyawun sauti. In yana sauti malam zaka saurare shi, Allah zai ba shi sauti mai daɗi. Wa kana nabiyukum, to annabinku, ahsanuhum wajhan, ya yi kowa kyawu. Duk kyawun Annabi Yusuf, kun ga Annabi Yusuf duk kyawu ne bai kai kyawun manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Eh, duk kyawun Annabi Yusuf, wanda annabi ya ce an raba kyawu biyu an bashi rabi, to manzon rahama ya yi Annabi Yusuf kyawu sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine mafi kyawun dukkanin annabawa wajahan, da ka kalli huska ta yi kowa kyau. Wa ahsanahum sautan sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon rahama ya yi kowa daɗin sauti sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisi hadisi ne ingantacce, sahahahu al-allamatu al-Albani fi Mukhtasar ash-Shama'il. Wannan hadisi ingantacce ne. Wa fi hadisi Hirqal, a cikin hadisi ma na Hirqal, wanda wannan hadisi hadisi ne sananne, musamman ka ɗauko Sahih Bukhari, kusan shi ne mala ya sai ya na ga na harko harko hadisi na Hirqal, hadisi ne shahararre wanda tattaunawa Hirqal da Abu Sufyan. Abu Sufyan ya tayi da kasuwanci ƙasar Sham, ai daidai da Hirqal yana ran gadi a cikin ƙasa abin nan jihohinsa, sai an ce mai ai ga Ƙuraishawa nan sun zo nan ƙasar Sham, ga shugaban tawaga su can wanda suke zawa da kasuwanci. To sai Hirkal ya ce a tai a kirawo mai shi. Kamar yanzu nan a ce kuna zuwa wata ƙasa biɗa, mu ɗauka a ce ƙasar Kwatano, sai a ce ina shugaban Hausawa, sarki na shugaba na mai magana, shugaban garin nan, shi ko ai daidai ya zo Kwatano misali, ko Abuja, ga shugaban ƙasar Abuja can ya ce a kira wani shugaban Hausawa 'yan kasuwa. To irin haka ne, tunda ba yare guda ba ne, shi yasa ni muku bai muku misali da Najeriya ba, tunda can wannan can daman garuruwa ai akwai sarkin Hausawa, din da ka zo a ka samu akwai sarkin Hausawa. To kamar haka ne Hirkal shi ya zo ƙasar Sham, afwan, Abu Sufyan ya zo ƙasar Sham kasuwanci, sai Hirkal ya ce a kirawo shi. To cikin tattaunawa da suke yi, saboda wannan lokaci labarin manzon rahama ya bayyana, to su ko su Hirkal suna da labarin Allah zai aiko manzo na ƙarshen zamani, kuma sun san sifofi ne. To yanzu yana son wannan baƙureshe, tun da can ne wannan manzo wanda ake ba da labarin cewa ya bayyana, bari ya ji siffofi ne irin siffofin da sun sani na cikin littattafan su komi, domin ya ƙara tabbatarwa eh lalle shine manzon nan. To shine malam sai kawo mana hadisin, ya ce wa fi hadisi Hirqal, a cikin hadisi na Hirqal, ga abin da Hirqal ya ce wa Abu Sufyan: wasu altuka, na tambayka, an nasabihi, dangane da nasaba ta shi wanda kuke cewa ya bayyana cikin ku ya ce shi manzo ne, da na tambaye ka annahu kana fikum zu nasabi, ga abin da kace zakarta, Fa zakarta, kai da kanka ba da labari, annahu, shi wanda ya ce shi manzo ne, fikum, a cikin ku, zu nasabin, yana cikin mafi ɗaukakan nasaba. Mun fahimta kenan, gashi maƙiyi ne ke bayyanawa, tunda wannan lokaci Abu Sufyan yana kiyaye da manzon rahama, amma duk da wannan sai da ya faɗi gaskiya, ya ce to shi wanda ya ce shi manzo ne a cikin garinku, nasabar shi ya nasaba ce take, ɗan ƙaramin gida ne ko ɗan babban gida ne misali. Sai Abu Sufyan ya ce ma Hirkal, ina, ai yana daga cikin 'yan babban gida cikin garin Makka, su ne na gaba-gaba. Sai ya ce to wa kadhalika rusul, in ji Hirkal ha, ya ce to haka ne manzanni suke, to ba'athu fi ansabi qaumiha, a cikin mutanen manzon, ƙabilarsa, nasabarsa, ana takar da shi ne cikin mafi girman nasaba ko mafi darajar nasabarsu. Ya an tashi bayani an ce eh, suwana ne, dan gidan suwana ne. Wa qala ta'ala, haro dangane da matsayin manzanni, za mu ga yanzu ayoyi Allah na ta bayyana mana a cikin Alƙur'ani. Wa qala ta'ala fi Ayyuba, Allah ya faɗa a cikin sha'anin Annabi Ayyuba alayhi salam. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran. Da Allah muna son mu mai da hankali, kun ga wannan ayoyi da za mu gani, wallahi wannan siffofi da za a bayyana mana na annaba da manzanni, ana son namu yi koyi da su. Ba wai mu je yaban da Allah ya musu ba shikenan labari ya wuce, in ba kwaikwayi ɗabi'o'in su, wallahi za mu samu daraja a wurin Allah, za mu samu matsayi a wurin Allah. To ga Annabi Ayyub, Allah ya ce inna wajadnahu sabiran, mun same shi mutum ne mai hankuri. Allah ya ce ni'mal abdu, kai madalla da bawa, madalla da wannan bawa Annabi Ayyub, innahu awwabun, shi ho mai da al'amari ne ga Allah. Abano mun samu nan abu biyu, inna wajadnahu sabiran, hankuri. Ku diba daga cikin hankurin da yayi, Allah ya jarabe da rashin lafiya shekara 18, shekara 18. Tafsirin satin nawa yalla ko wancan sati ne, wannan sati ne mun gani. Tana cewa ya roƙi Allah, ya ce haba, shekara nawa yayi Allah ba shi lahiya, kuma yanzu da Allah ya jarabe shi har ya roƙi Allah ya kasa hankuri kenan. Kuma sai ya jingina wannan, a wannan daga shedan ne ba daga Allah ba. Anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa azab. Ka gani? To Allah ce mun same shi mutum ne mai hankuri. Ashe nan me yake so a bayyana muna? Falala hankuri. Kuma abu nabi, komawa ga Allah, yana mai da al'amari ne ga Allah. Innahu awwabu, shi mai komawa ne ga Allah. Allah ka ba mu wannan sifofi. Wa qala ta'ala, haro Allah madauki yana faɗa dangane da sha'anin Annabi Yahaya. Allah ya ce ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa, ya kai Yahaya, riƙe wannan littafi na at-Taura bi quwwa, da ƙarfi da muhimmanci. Ila qawlihi, har zuwa magana Allah da ya ce wa yawma yub'athu hayyan, da rana za a tada shi yana rayayye. Kenan ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Tun yana yaro ƙarami Allah ce muka bashi manzanci. Wa hananan min ladunna, da wani irin tausayi na musamman daga gare mu, inji Allah. Wa kana taqiyan, ya kasance mai jin tsoron Allah. Wa barran biwalidayhi, ya kasance mai da'a da biyayya ga ma'aifansa. Wa lam yakun jabbaran, bai kasance jabbaran ba, mai jiji da kai, mai bijirewa. Asiyya, kuma baya sabo. Kenan ɓangaren ubangijinsa baya ji da kai, baya sabo Ubangiji, ɓangaren ma'aifansa yana kirki da da'a. Sai Allah ce mi wa salamun alaihi, aminci Allah ya tabbata gare shi, yawma wulida, turar da an ka ihe shi na cikin aminci Allah, wa yawma yamutu, da da zai mutuwa, wa yawma yub'athu hayya, da kuma ranar da za a tayar da shi yana rayayye. To shi ne na isan muku bonus ne wannan, babu shi cikin littafi, bonus ne. Wa qala ta'ala, haro Allah madauki yana faɗa, inna Allah yubashshiruka bi Yahya ila qawlihi min as-salihin. Kina inna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Allah yana ma bushara, ya kai Zakariya, kana addu'a Allah ya baka ɗa, to inna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah yana ma busharar za ka samu ɗa sunansa Yahaya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, zai gaskanta kalma daga Allah. Wace kalma? Annabi Isa. Kalmar da anka Allah ya amfani da ita an samu Annabi Isa, kun fa yakun, ma'ana zai bayyana ma duniya Annabi Isa manzo ne na Allah, ba dan zina ba ne iri yanda abin nan, iri yanda Yahuda suke cewa, kuma shi ba Allah ba ne iri yanda Kirista suke cewa. Wa sayyidan, kuma shugaba ne, wa hasuran, kuma Allah ya katangance shi daga sabansa. Wata fassara, wa hasuran, Allah kuma ya katange shi ba ruwa da sha'anin mata. Wa nabiyyan, kuma annabi ne, mina salihin, cikin annabawa. Domin nan salihin na ana nuna annaba da manzanni, kamar da in kalmar salihin cikin Qur'ani in ta zo, ma'ana biyu take zuwa da ita. Akwai salihina wanda ba annaba da manzanni ba, akwai kuma salihina annaba da manzanni. Ya zaka gano wannan? Duk idan kalmar salihina ta zo cikin je an Ayyub, ana bayani akan wani annabi, sai an ce wa innahu mina salihina misali, to ana nuna annaba da manzanni ake ne. Kamar can da Allah yake bayani da Annabi Ibrahim alayhi salam, da Allah ya ce wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya, sai Allah ya ce wa innahu fil akhirati, kaga la min salihin. Annabi Yunus da Allah ya ce fajtabahu rabbuhu faj'alahu, kaga min salihin. Annabi Yusuf shi ma Allah ya karantar da mumi, shi ma shi a cikin salihai. Duk in kaga Allah ya jeranto annaba sai shi bayani ya ce suna cikin salihai, to ana nuna annaba da manzanni. Amma an ka jeranto annaba da manzanni, sai kuma an kawo wasu bayan su, an kawo kalmar salihai, to nan ba wai ana nuna annaba da manzanni, su an gabatar da bayanin su ne. Kamar can da Allah ya ce wa may yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ce minan nabiyina, kaga bayanin su ya huce, was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Ga gani, sai Allah ya jeranto martaba bayan martaba. Minan nabiyina, kaga annaba su ne daman mataki na farko, su ne tsololuwa daraja ta farko. Wasu siddiqi da sannan siddiqai, wa shuhada sannan shahidai, wa salihin sai salihai. To kaga na ana nufi wasu salihan bayu mu ake nufi insha Allah. Allah sai ya mu cikin salihan bayunka. Wa qala ta'ala, har wa Allah madauki yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. Shi yasa malai ya ce al-ayataini, aya biyu shine hinka muku guda, ita ma bonus ce. Kaga inna Allah astafa Adama, Allah ya zabi annabi Adam, wa Nuhan da annabi Nuhu, wa ala Ibrahima. Duk Qur'ani iya zo da alu fulanun, to shi wannan da ake, shi wannan da anka ambata da suwa da kuma zuriyar shi. Mun gane ma'anar ko? Eh, shine alu fulanun. Amma yanzu wanda matsayi ne bai kai da gare su ba, ya dai a ce ahlu fulanun ko ahalin gidan wani, amma bai kai a ce ahlu fulanun ko? In ka ji ahlu fulanun dama irin mayya mayya ne, kamar al'ada tana da ko wajen karin magana ana faɗin alu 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 iyali kaza, ali ali kaza. To amma wanda bai kai irin haka ya ce, sai a ce bi ahlu ahlu abin nan ahlu fulanun ko? Amma in masu mayya mayya ne a ce alu. To Qur'ani iya ce alu fulanun ana nuhin shi wannan da anka ambata da na tare da shi. Kama da Allah ke bayanin Fir'aunu, da Allah ya ce mun tseratar da mutanen Annabi Musa min ali Fir'auna, daga Fir'auna, nufin Fir'auna da mutanensa, mun tseratar da su daga Fir'auna da mutanensa. To duk Qur'ani ya to da ali fulanun, shi wanda ake bayani da iyalinsa ko da mutanensa. To kuma aywa, wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna, kaga Fir'auna da mutanensa ashadda al'azab, Allah ya kare mu. Wa ala Ibrahima wa ala Imrana, da kuma iyalin Imrana, mana da Imrana da iyalinsa. To ne an ce Imrana da iyalinsa kamar suwa kenan? Kaga wana na Maryam, Da Annabi Isa. Tunda ita Maryam ɗaya wace ce? Ɗaya Imrana ce. Annabi Isa ha jikan Imrana ne. Allah ya ce mun fifita su alal alamin akan halittu. Zuriyatan ba'dha min ba'd. Zuriya ce ba'dha min ba'd. Sashi su haka suke daidai wa sashi ɓangaren darajoji da nasabobi. Wa qala fi Nuhin alayhi salam, Allah ya fara a cikin sha'anin Annabi Nuhu alayhi salam, Allah ce innahu kana abdan shakura. Kai, Annabi Nuhu ya kasance bawa ne mai godiya ga Ubangiji. Kalma ashkur mu yi bayani cikin karatun baya ko? Ashkur kaga abin nan da gaɓoɓi da baki duka tana da faɗin ma'ana hiye da alhamdu, hiye da abin nan alhamdu. Ita alhamdu tana taƙaita ne ga baki, amma ashkur da gaɓoɓi, abin nan da gaɓoɓi da halshe da hatta dukiya ma duk ashkur na shigowa, da mulkin da Allah baka da ilimin da Allah baka, duk ana so a ga ashkur nan. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana cewa inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min husmuhul masihu Isa ibn Maryam. Sai ce mi wajihan fid dunya wal akhirati wa min as-salihin. Shi yasa malai ce ila salihina. To shine har ƙarashin aya kenan yake nuhi. Nan Allah na bayani, shina magana da Nana Maryam, ya ce inna Allah yubashshiruki, Allah yana miki bushara bi kalimatin, da wata kalma, minhu, daga shi Allah wannan kalma take. Idan an ka faɗi wannan kalma, abin da za a samu, ismuhu, sunan shi, Almasihu, nan laƙabi ne, laƙabun ne min alqab. Isa shine sunan shi, Ibnu Maryam nasaba ce zuwa ga wa? Ma'aifiyar shi, saboda bai da ma'aifi. Mu fahimci ayafa. Inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu, Allah yana miki bushara da samu wata kalma daga shi Allah. To wannan kalma idan an ka faɗe ta, ismuhu, abin da za a samu. Karka ce Almasihu Isa ibn Maryam, ka ce duka suna ne. Abu uku ya kumsa shi suna Annabi Isa. Almasih laƙabi ne, mun san laƙabi. To Isa shine suna, shine suna. Ibn Maryam da an ka ce shi ko menene? Nasaba ce zuwa ga ma'aifiyar shi, saboda bai da ma'aifi. Inda yana da ma'aifi zan nasaba zuwa ga wa? Sai a jingina nasaba ta zuwa ga babansa, saboda Allah ya ce ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Wajihan fid dunya, kai Allah ya ce yana da daraja tun nan rayuwar duniya ɗan da zaki samu, wal akhirah, haka ma lahira yana da daraja, wa min as-salihina. To kuma nan ya ka tunanin magana da muka ma baya, wa min as-salihina kuma yana cikin wa? Eh, aiwa, annaba da manzanni. Wa min as-salihin yana cikin annaba da manzanni. Wa qala, har wa Allah ya faɗa ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Shine ma ya ce ila ma dumtu hayya. Magana Annabi Isa ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyar kitaba, Allah bani littahi, waja'alani nabiyya, ya saya ni annabi ne, waja'alani, ya saya ni mubarakan, mai albarka, aina ma kuntu, duk inda kasance. To wallahi haka na ake son mu kasance malam, da mu da ɗiyan mu kasance masu albarka aina ma kanu, aina ma kunna ko duk inda mun kasance. Wallahi duk inda kake ka zan mai albarka, kana ana sa ana moruwa da kai, ana albarkatuwa da kai. Kar ka zan duk inda kake an cutu da kai. Wallahi in ka zan haka nan ka halaka, in ka zan haka nan ka halaka. Kar ka zan duk inda ka zama sai an cutu da kai. Ko da ɓangaren kunna taba ne, wallahi in ka zauna cikin mutane ka kunna, ka cuta mutane, ka ƙara gaba kuma ka kunna ka ba ka zan musiba. Ko ɓangaren shan taba nake yayi, kar ka zan mai cuta mutane ta kowane ɓangare, ka zan mai albarka ta ko'ina. Duk inda ka zo ka zamna a ji kamshin turare da kai. Yanzu kai wanda duk ya zo ya zamna sai an ji kamshin turare, da wanda duk ya zo ya zamna sai ya cika mutane da ƙarin taba, da Allah ya albarka.
Wahi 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 daɗin zama. Haba da Allah. To ta kowane ɓangare ka zan mai albarka, ta kowane ɓangare. Kar ka zan mai cuta mutane. Shi yasa shan taba musiba ne. Har mala'iku hodi baka gani ka cuta ma. Yanzu in ka cuta ma mutum, ka kunna taba ka huro mai, ya kawar da kai, ya ɓata rai, bai iya maka magana ba, to mala'iki ya kake tunani? Ba ma shi malala addu'a. To ko ta wanga ɓangare dai, ko tuta mala'iku da kuke yi, mashaya taba, ya kamata ku ji tsoron Allah ku bari. Ko tuta mala'iku da kuke yi, saboda annabi ya ce duk abin da ke tuta ma ɗan adam yana cuta mala'iku. Yadda ka san tuhornuwa, in ka zo da ita masallaci, iskan nan nata da albasa yana cuta mutane, to har mala'iku yana cuta ma. To iya zai iskan tahornuwa da iskan albasa an hana mai shi ya shiga masallaci, ya kake tunanin da iskan taba? Kun mala'iku na tare da ka ko da yaushe, akwai dama da hagunka suna nan. Duk in ka kunna kai fu, ka kunno ta dama akwai daman ka akwai mala'iki, fu ta hagu akwai mala'iki. Kai ko dai shaida shan tabar za su yi ma gaba Allah ce Allah kullu ya hura mana hayaki. Da Allah shaida kware ce. To mu kiyaye. Waj'alni mubarakan aina ma kuntu, Allah sai ni in kasance mai albarka duk inda na kasance. Wa awsani bis salati, kuma ya mini wasiya in zan mai tsaye da sallah, wa zakati da zakka, ma dumtu hayya, matuka ina raye haka ake son in zama. Wa qala ta'ala, haru Allah madauki yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'mine masu imani, la takunu kal ladhina azaw Musa, kar ku kasance tamkar waɗannan sun ka cuta ma Annabi Musa, fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah barrantar da shi, ya barrantar da shi dangane da abin da sun ka faɗa gare shi. Wa kana inda Allah wajiha, ya kasance a wurin Allah mai daraja ne, yana da matsayi. Shi ma isa muku ne ni. Al'aya qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana Musa, Annabi Musa kasance rajulan mutun ne, hayyiyan mai kumiya, shine hayyiyan mai kumiya, sittiran kuma mai sitircewa, shine sittiran mai son sitircewa. In zai wanka, wanda daman Annabi Musa ya taso ya tar da banu Isra'il al'ada su sai a zo tabki a ta wanka, wasu ɗebe tuwayi a ta wanka ga sunan. To shi Annabi Musa sai dai ya ja ganga can bayan dole wasu shi wanka, har an ka samu wasu a cewa kai gwaiwa ce gare shi, ko a jikin nan nashi bai da kyawu, bartsa bartsa ne ko ina yake da shi. To dan Allah shi wanke Annabi Musa ya karantar da su ƙarya ne abin da suke tuhuma ta ba haka ba ne. Wata Annabi Musa yana wanka sai dutse ya bingire, ya bingira, ya bingira, sai ga Annabi Musa, sai da Allah ya zo da musu mutanen da ma cewa Annabi Musa gwaiwa gare ko jiki ne lala ne, sai da Allah ya bayyana musu jikin Annabi Musa, kamar da wannan bayani mun faɗa cikin abin nan suratul Ahzab. Fa barra'ahu Allah mimma qalu kenan, sai Allah barrantar da shi dangane da abin da suke faɗa gare shi. To shine annabi ya ce Annabi Musa kasance hayyiyan mai kumiya ne, sittiran mai sitircewa, ma yura min jasadihi shay'un, ba a gani daga jikinsa shay'un ko da wani abu ne, istihya'an saboda kumiya. Ba za ka ga wani abu na jiki ne ba ce wai ka gani, a'a, shi boyewa yake yi saboda kumiya. Alhadith. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana faɗa anhu dangane sha'anin Annabi Musa, fa wahaba li rabbi hukuman, ya ce Allah kai mini, fa wahaba li rabbi hukuman, Allah ya yi mini baiwa hukumci, wa ja'alani min al-mursalin, ya sanya ni kuma daga cikin manzanni. Kenan kissa tattauna su da Fir'aunu, da Fir'aunu ya ce a yanzu na kai, yanzu kai Musa ka manta, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Sai ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. To ba haka ba? Har ya ce kuma ai abin da kuke cewa na aikata, ai na aikata ne idza wa ana min ad-dhalin fa farartu minkum lamma khiftukum, shine fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin, shine muhallin shahid. Fa farartu minkum, na yi gudu ne daga cikin ku, lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron za ku cutar da ni. To bayan na tahin nan fa wahaba li rabbi hukman, sai Allah ya mini baiwa hukunci, ya mini baiwan manzanci.
Yanzu hirar nake muku ba ɗaya ba ne da da. Waje alani minal mursalin, yanzu ni manzo ne, kuna magana ne da manzo. Yalla mun fahimta. Eh, Allah sai yana cikin manzanni, da manzo ne kuke magana yanzu. Wa qala ta'ala, har wa Allah madauki yana faɗa ko wa fi wasfi jama'atin minhum, haka ne ko? Har yau dai wa fi wasfi jama'atin minhum, har a cikin siffantawa ta taron manzanni, ta taro daga cikin manzanni. Allah ya bayyana, zai bayyana mana cikin wannan ayoyi. Nan ana bayanin kowane manzo daban-daban. To a cikin taro lokacin da Allah tattara su gaba ɗaya wuri guda ga inda Allah kuma yake bayani akan su. Inni lakum rasulun amin, ni gare ku manzo ne amintacce. Wa qala ta'ala, har Allah madauki ya ce, inna khayra man ista'jarta, lalle mafi alkhairi wanda zaka ɗauke shi ga aiki, alqawiyyu, shine mai ƙarfi, al'aminu, kuma amintacce. Wannan malam tun jiya har yau, wannan su ne daga cikin siffofin da ake da buƙata ga dukkan wani mai aiki, ga dukkan wanda an ka ba amanar dukiyar kowa, ya kasance ƙawiyun, yana da ƙarhin zartar da aikin nan da an ka bashi, aminu, kuma amintacce ne, ba zai ha'inci ba. To shine da yawancan latije wasu na cewa Annabi Shu'aibu, lokacin da Annabi Musa ya ci abinci gidansu, baya ya sha musu dabbobi, yana so ya ci gaba da tahiya ta yi, sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan ta ce, ya abatista ajirhu, ya kai baba, ista ajirhu, haka ɗauke shi ga aiki, ka ɗauke shi riƙa sha da dabbobi, saboda daga cikin mutanen da kake kirarin kake so tun da, ai inna khaira man ajarta, mafi alkhairi wanda za ka ɗauka aiki ya kasance alqawiyyu al'amin, ya kasance qawiyyu ne, yana iya zartar da aikin nan, aminu kuma amintacce ne. To wannan bawan Allah duka ya haɗa wannan sifofi. Kaga hatta ya shaida gawa ga Annabi Musa, tunda ya shaya musu dabbobi kuma ta gani. Maluma tafsiri sun ce sai ya tambaye ta, yaƙin gano ƙarfinsa kuma yaƙin gano amincinsa? Ta ce, baba, rijiyar tan, rijiya ta wuri kaza, e ya dama ya santa tun da garin su ne, shi kai ne ya yi zuwa lokacin da bai tsufa ba. To rijiyar tan baba, ai kaga dutsen nan baba, ko kun ga dutsen nan wanda mutum 10 suke ɗaukewa? Wallahi baba shi kaɗai ɗauke shi, wallahi shi kaɗai ɗauke dutsen nan, nan ni gano shi na da ƙarfi. Uba ya ce, eh, tabbas kam lalle mai ƙarfi ne. To kin ce amintacce ne, ya kin gano amincinsa? Ta ce, baba, da ka aika ne in kirawo shi, ina ta iska yana bugun, yana kaɗawa, ana gan ƙwagwari na, ya ce in komo baya in riƙa jefa dutse, da ishara ni kawo shi wannan gidan. Ya ce lalle amintacce ne. To wannan dama haka ne siffofin annaba da manzanni. Za mu gani can gaba har Allah ya tabbatar da wannan siffofi gare su. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana faɗa, wa basharuhu fasbir kama sabara ulul azmi. Na tsallake kenan. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana faɗa dangane da manzanni, Allah ya ce fasbir, ya kai manzan rahama, kai hankuri, kama sabara, kamar yadda sun kai hankuri, ulul azmi, mafi girma, minar rusul, daga cikin manzanni. Ya ce ulul azmi, mafi girma daga cikin manzanni. Shi yasa ulul azmi minar rusul su biyar ne: Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, sai shugaban halitta, shugaban na farko da na ƙarshe, manzan rahama, farin jakada, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine tsololuwa. To sai Allah ya ce manzan rahama, kai hankuri iri yanda ƴan uwanka ulul azmi sun kai hankuri. Kaga wannan aya ta siffanta cewa annaba masu hankuri ne. Wa qala ta'ala, har Allah madauki ya ce, wa wahabana lahu Ishaqa, sai mun kai baiwa ga Annabi Ibrahim, mun kai mishi baiwa da Ishaqa, wa Yaqub, da Yaquba. Annabi Yaqub ba dan shi ba ne, jikan shi ne. Allah ya ce kullan hadaina, kowane daga cikin su Allah ya ce mun shiryar da su. Kun ga Allah na bayyana mami annaba da manzanni dukkanin su shiryayyu ne, Allah ya shiryar da su. To Allah ya ce wannan annaba da manzanni Allah ya ce mun shirar da su. Sai ya ce mi sauran minti 6, akwai isarwa, muna iya isa wannan ayoyin. Allah ya ce dukkaninsu mun shirar da su. Allah ya ce kullan hadaina, dukkaninsu mun shirar da su. Sai mala ya ce mi ila qawlihi. To nan ma kuna da buƙatar bonus. Ya ce wa nuhan hadaina min qabl, gabanin su ma annabi Nuhu mun shirya da shi tun farko. Allah ya ce wa min zurriyatihi, haro daga cikin zurriyarsa. Zuriya wa kenan? Wasu ce Annabi Ibrahim, wasu ce annabi Nuhu, amma wasu ce Annabi Ibrahim magana su za ta yi ƙarhi. Shine wa bin nan ko wa min zuriyatihi, daga cikin zuriyarsa Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Sai Allah ya ce wa kazalika najzil muhsinin. Yace wa Zakariya, akwai annabi Zakariya, wa Yahaya wa Isa wa Ilyas. Allah ya ce kullum minas salihin. Kaga salihai sun hito, kullum minas salihin, dukkanin suna cikin wa annaba da manzanni. Wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta. Allah ce wa kullum faddalna alal alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Sai Allah ce zalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Ulaika alladhina atainahum alkitaba wal hukma wan nubuwa fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ulaika alladhina hada Allahu. To ga muhallin shahid, fa bi hudahu muqtadih. Dukkan wannan annaba da Allah ya jeranto, fa bi hudahu muqtadih, shine ma ya ce ila qawlihi fa bi hudahum, da shari'ar su iqtadih, kai koyi. To wannan haro yana karanta da kuma manzon rahama, ashe cikin annaba da manzanni ya kowa rabo. Diba gashi da Allah ya bashi, kuma sai Allah ya jeranto mai annaba da manzanni gaba ɗaya. Kowane annabi ga shari'ar da mun ka bashi, ga abin da mun ka bashi, sai Allah ce kuma kai koyi da su. Ga wancan rabo da kuma ka karo. Yi muku misali na zaganuwa. Misali ga mutum 10, kowane an bashi miliyan miliyan, sai a keɓance kai, sai a ce yanzu kuma waɗanga mutum tara kowa ya raba miliyan ki ne ya baka rabi. Mun gane ma'anar? Ga miliyan kishi ta wanda aka bashi, to kuma aka ce cikin wanga miliyan da aka ba kowane mutum taranga ya raba bi daidai daidai, ya ɗauki rabi ya baka rabi. Miliyan nawa ka tashi da shi? Miliyan 5 ko? Miliyan 5 ma har da rabi, miliyan 5 da rabi. To kamar shi za ka siffanta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ga shirye da Allah ba annaba da manzanni gaba ɗaya har da shi an bashi, kuma sai an ce shirye kowa shi koyi da ita, duk ya gaggamo ya ƙara bisa tashi. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne fa bi hudahu muqtadih. Allah ce da shirye su, Allah ce ka shiru. To sai mu tsaya wannan wuri. Mala ya ce fa wasafahum bi awsafin, fa wasafahum, sai Allah siffanta su bi awsafin, da siffofi jammatin masu yawa, min as-salahi, wanda suke as-salahi kana ɗauka kace masu kyau, wanda suke kyawawa masu kyau, wal huda, da kuma shari'a, wal ijtiba'i, da kuma zaɓe da Allah ya zaɓe su, wal hukuma, kuma da hukumci da Allah ya ba su, wan nubuwa, da kuma annabci, duk Allah ya ba su. Kuma Allah ya ce annabi ya kwaikwayi wannan, ga rabo ne kuma an ce kwaikwayi wannan rabon su. Tun nan za mu dakata, wani sati sai mu tashi nan to wannan gaba, fa wasafahum bi awsafin jammatin min as-salahi wal huda wal ijtiba'i wal hukmi wan nubuwa. Kenan sai mu tashi darasi na 37, yawwa, darasi na 37, sai karatu na gobe, mustalahul hadith insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kaka nake, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu. Ya Allah, wannan sifofi na annaba da manzanni da mun ka gani da wanda za mu gani, musamman wanda za mu gani wani sati, Allah ka ba mu ikon kwaikwayo wannan bayon naka. Allah ka ba mu ikon kwaikwayo wannan bayon naka. Allah ka datar da mu da dacewa da koyi da su, ya Allah.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ka tsare mana wannan ƙasar tamu ya Allah, da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya, musamman makwabciyar ƙasa Mali. Allah ka ba su cin nasara akan 'yan ta'adda. Ya Allah, duk masu son tayar da hankalin musulmi da musuluncin su, in ba shirwa ne Allah shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa shirin su gare su ya Allah. In ba shirwa Allah ka haɗa shirin su gare su ya Allah. Ya Allah, ka ba shaujawa mu cin nasara akan su ta kowane lungu, ta kowane saƙo. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka. Allah ka shirya da mu da zurriyanmu, Allah ka shirya da mu da zurriyanmu, Allah ka shirya da mu da zurriyanmu. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu ne kasance jari na bauta gare ka. Musulmi ne ka karɓi rayukansu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta mu kuma mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.